Akwai wani amini na a Gombe. Wallahi aka kira shi, aka ce dan uwansa ya kira shi, wane zo da Allah ku zo da mota ka ɗauki buhun shinkafa. Yake ne zo ɗauki buhun shinkafa. Yana zuwa da shi gida sai ce a raba shi kashi uku. A raba shi kashi uku. Ajiye mana kashi ɗaya. Kashi biyun nan duk makwabta a bi a rabar musu. Mata suka fara surutu. Ka san halin da muke ciki yanzu wannan ɗin? Sai ce shawari na ga muku sanda aka kira, sanda aka bani shawarin ku aka da ma aka bani. Ba ku san inda naje ba, haka ga Allah ya ban makwabtan nan kuma gashi suna ciki ku hana. Wallahi ya rarraba musu. Wallahi washe gari, wallahi na rantse muku da Allah, washe gari aka masa waya, wani kana ina ne? Disan kuma aka ce zo da mota. Aka bashi buhu, ya shigo da shi gida, ba su sani ba. Ya ce wallahi gashi an bani kyauta. Ya suka ce to ai mu ƙara kyautar. Ya ce a wannan ko ba za a yi haka ba, ai mun yi wancan, yanzu babu ruwan. Haka nan ma ya ɗauki buhu ɗaya rabar. To ina gaya muku mutum ɗaya ne fa wannan, mutum ɗaya ne wallahi. A yammacin ranan kuma kai kanwarsa da kira shi a waya. Na ba da wannan labarin wurare da yawa, wani kuma har kiran sunansa na yi, ba na so kuma na kira a nan. Sai kanwarsa ta buga masa waya, dama ya saba ya mata abin arziki. Sai su ga ta ce to dama gaisuwa ne. Sai ce a ƙarya kike, akwai matsala dai, turo min account ɗinki. Wallahi wallahi na rantse muku da Allah, ya ce min, ni fa yake gayawa, ya ce wallahi 10,000 ne account ɗinsa. Ya ce sai ce mata transfer 3,000. Ya ce ki yi haƙuri don Allah, kuna ji na 3000. A daren 10 saura ƙaninsa sai kira shi da Kano. Yaya yadda ta yi waya ta kira shi da gaishe shi, yaya mun jima mu gaisa ba fa, wala mun jima mu gaisa ba, na kira an gaishe ka kuma ka turo min account. Wallahi tallahi sai aka turo masa 30,000. Al'asharatu alhasanatu bi ashri amsalha.
bi ashri
In dai haka bayar, Ubangiji ne mai bayarwa fa, shi yake bayarwa. Yasa Allah
Ɗan samu 10,000, ɗan 20,000, kana da wata ƙanwarka a ƙauye tana aure, cire 5,000 ka aika mata. Annabi ya ce abu biyu kai, kayi zumunci, kayi sadaka. In wa bare ka bawa kuma kayi sadaka. Ba ma ɗan uwa taimako abu biyu ne, sadaka ce kuma zumunci. Taimaka ma 'yan uwa ba ƙaramin falala yake da shi ba. Matsalar da muka samu kanmu a ciki shine galibin mutanenmu sun zama ƙananan mutane. Shi mutum mai karamci baya duba baya, baya waiwaye, man sagir baya ji wai wane yayi gulmanka, wane ya maka kaza. Ƙaramin mutum ne yake waiwayawa. In ka wuce waje ai ka wuce. In yayi gulmankan, in ka bashi 10,000 bai zai karɓa ba ne? Sai karɓa. Ka daina kallon wai mutane kake taimako. In kana so ka more taimako, ka dinga kallon kanka kake taimako. To duk abin da za ka yi taimako, ka kaddara kayanka ne, wayannan kawai ɗan lasa suke yi. Wa atuhum min malillahi. Allah ce ku ɗiba daga kuɗin Allah da yake hannunku ya baku ajiya. Allah ce ku ba su. Ciyarwa, taimakawa, amfani da dukiya, wato wata ƙofa ce da Allah ya buɗe, wadda aka buɗe zuciyarsa wallahi shine kawai yake kallon wannan ƙofa. Kamar wani mashiga ne da aka yi dandaso, aka yi layi, ana ture-ture za a shiga, sai aka buɗe wani backdoor mai kuɗi, sai aka ce zo ka bi ta nan. Duk wadda aka ba shi kuɗi haka aka mishi, sai dai in ya ce a'a ni ma layi zan bi, to shikenan sai ya tsaya a layi.
Idan kaga kana taimaka mutum, to ka daina duba kai taimakon da kake masa, ka kalle shi a matsayin wani ne da yake taimaka maka ka shiga aljanna kawai. Domin idan aka rasa irinsa, to wa za ka taimaka ka shiga aljanna? Waɗanda su ma suka karɓa, to su ma suna cikin wata ni'ima. To kuma dukkanin al'umma sai Allah Ubangiji ya sa ko akwai wannan a ciki ko kuma akwai wancan a cikin.
Mai bayarwa Allah baya hana shi. In dai zaka samu ka bayar, to Allah baya hana mai bayarwa. In kaga an hana, to marowaci aka hana, amma mai bayarwa Allah ta'ala baya hana shi. Shi yasa ba a taba samun mutumin da dalilin sadaka ko kyauta aka ce ya karar da arzikinsa ba. Ba a taba samun mai kyauta ko sadaka da ya mutu a duniya aka ce ajalinsa bai ba, tsabar kyauta ta kashe shi. Sannan ba a taba samun marowaci da ya nisan kwana dalilin rowa ba. Duk yadda aka yi, iya rabon da Allah ya baka zaka ci.
Ko ka yi kyauta ko baka yi ba, ko ka yi sadaka ko baka yi ba, wallahi ɗigon ruwa ɗaya ba zai karu a cikinka ba, kuma ba zai karu a cikin iyalanka ba, sai abin da daman Allah ya rubuta. Sannan ƙwayar shinkafa ɗaya, rowa ba ta sa a gidanka a ci wannan dalilin rowa. Iya abin da Allah ya rubuta da kai da 'ya'ya da iyalai shi za a ci, ko ka yi kyauta ko baka yi ba, ko ka yi sadaka ko baka yi ba. Alhali sadaka da kyauta ko suna ƙara wa dukiyar neman albarka, ya zama in ma ka ci sai Allah albarkaci abu.